Jama'a, duk masu bibiyan shafukanmu, sama da shekara ɗaya muna muku bayanin cewa a Isra'ila da Yahudawa nan da wa'annan munafukan musulman suna da plan, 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 plan tun daga A zuwa B. A cikin plan plan ɗinsu mun kawo muku irin wannan misalan da abin da ya faru yau a Madina. Mun kawo muku shi. Mun ce muku idan suka ga wuta ta yi wuta, idan suka ga cewa munafukai suna neman, musulmai suna neman haɗa kansu, idan suka tabbatar da cewa fa musuluncin yana ƙoƙarin haɗuwa a haɗe musu kai ɗin, idan suka tabbatar da cewa fa idan aka haɗa kai fa faɗuwa za su yi, kuma sun tabbatar da cewa wannan murarrabar ita ce ta kawo musu wannan tsawon mulkin da suke kai yanzu, to wallahi za su kai hari a gurin da duk wani musulman duniya yake ji da shi, domin alaƙa wasu musulmai, domin kuma a ƙara farraƙa kan wasu musulmai. Ina fatan kun gane abin inda na dosa. Yau an kai wa inda Annabi yake a kwance, inda Annabi yake a kwance an kai masa hari, an yi accepting ɗin harin, an buge harin, an ce wai waɗansu dakarunmu ne wanda aka kashe shugaban ƙasarsu, wanda kullum ake kai musu hari, kullum suke kwana hari, suke kuka, suke ihu akan ƴan uwansu na Gaza, wanda suka tsaya wa ƴan uwansu na Gaza, wanda ake kashe su, ake kashe yara, wanda duk duniya babu ƙasar da ta tsaya musu. Duk ƙasashen da muke tunanin za su tsaya musu ko su shiga a yaƙin ko kuma su hana yaƙin, sun ja baki sun yi shiru. Asali su suke taimakawa waɗanda suke kashe ƴan uwan musulmai, waɗanda aka ga cewa suna nasara akan makiya, sun yadda su mutu akan makiya, suna ihu akan makiya, sun riƙe musuluncin kuma suna so su kwato musuluncin akan munafukan musulmai. To yau fa cikin ikon Allah an kai wani hari a inda Annabi yake a kwance, kuma an ce wai su suka kai, su suka kai inda Annabi yake a kwance. Na rantse da girman Allah, duk masu bibiyan Alsuwaga, duk masu bibiyan Dr. Abba Albashir, duk masu bibiyan Baban Masuba, duk masu bibiyan duk wasu channel ɗinmu da muke kawo yankin Gabas Tsakiya, mun kawo muku wannan labarin ya fi shekara ɗaya da rabi muna kawo muku. Mun ce idan matsatsi ya kai matsatsi, idan rugujewarsu ta zo, ko mun riga mun gaya muku cewa daman ƙasar Yahudu fa a jone take. Wato kun gane ne, ƙasar Yahudu wata bishiya ce wacce take da rishoshi, wannan rushoshin nata kuma tana da ‘'ya'ya, wannan ‘'ya'yan nata suna ƙarƙashin wannan bishiyar, bishiyar ita ce ƙasar Yahudu. Idan aka sare ƙasar Yahudu ba, isu kansu wa'annan ‘'ya'yan rishoshin nan faɗuwa za su yi a zube. Idan suka zube kuma za su zama ba su da wannan mulkin. To wannan rishen da muke gaya muku, waɗanda suka rarraba a jikin wannan bishiyar ba, su ne wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan. Su ne wa'annan munafukan ƙasashen Larabawan. Ko mun tabbatar muku da cewa duk lokacin da aka ce babu ƙasar Yahudu, wallahi duk wata ƙasa da take bayan ƙasar Yahudu, to shugabar sun tafi kenan, har abada babu su. Musuluncin sabo zai je dawo, kuma za su yi iya bakin ƙoƙarinsu domin kare muradunsu, kar a tafi, kar a sare bishiyar nan. Za su yi bakin iya ƙoƙarinsu kar a sare bishiyar nan, saboda idan aka sare bishiyar nan fa, to su babu su. Za su iya mallaka komai, za su iya kashe kowa, za su iya amfani da guraren da duk wani musulmi yake ganin ya fi kowane musulmi, ya fi kowane abu daraja a duniyar nan. Duk wani musulmi da yake fata, yake ihu, yake roƙon Allah, Allah ya kashe wannan gurin. Duk wani musulmi wanda alƙiblarsa, in dai ka cika musulmi, in dai zaka ɗaga sallah ka yi raka'a biyar, to wannan alƙiblar za ka kalla. Wallahi za a iya amfani da shi da su a kai wannan gurin hari domin a ƙara farraka tsakaninmu. Saboda me? Saboda gaskiyar ta riga ta fito, kuma daman wannan shine babban target ɗinsu da suke da shi na ƙarshe. Saboda yanzu duk wani abin da suke tunanin za su yi, farraka babu, haɗa musulmi da musulmi, kullum abubuwan ƙara sauƙi suke yi, kullum musulman ƙara haɗa kansu suke. Wallahi musulmai suna ƙara haɗa kansu a cikin kaso 100, kullum sai kaso 80 sun shirya tsakaninsu. Yankin Afirka ne kawai muke cikin duhu, amma ƙasashen Larabawan nan a yanzu, da ƙasashen duniyan nan a yanzu, da yankin Asia nan a yanzu, ga baki ɗaya musulman kullum danƙon musuluncin ƙara haɗuwa yake yi. To fa yanzu sun hango faɗuwa, sun kai wa inda Annabi yake a kwance, an kai mai hari. Sun ce wai wasu ne dakarunmu suka harbo, suka harbo nan inda Annabi yake a kwance. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai su kuma suka tare, kuma wallahi ƙarya ne. Mun gaya muku shekaran jiya sun kai hari Qatar. Lokacin da mutane suka dinga tambaya na, "Ali, an kai hari Qatar, an kai aka hari Qatar," na ce muku ba kai hari Qatar ne abun mamaki ba, ya aka yi wa'anda aka kai wa harin suka tsire, shi ne abun mamakin. Kuma na zo na ce muku za su iya kai hari fadar shugaban ƙasan, su kashe shugaban ƙasan, su kashe komai, babu abin da zai faru, saboda su da su ɗin duk ɗaya ne. To saboda haka da in na ce maka su da su ɗin duk ɗaya ne, to kuma su da suke mulkin ƙasar suka tabbatar da za su tafi, Kuma sun riƙa sun riƙi duniyar ita ce da su, ba su riƙi Allah ba, ba su riƙi manzan Allah ba, sun riƙi duniyar. Kuna tunanin cewa za su tafi ne a wulaƙance ba tare da sun gwara kan 'yan uwa musulmai ba? Idan ba ku manta ba, Benjamin Netanyahu, shugaban kafiran duk duniya, yana cewa ba zai tafi shi shi kaɗai ba, ba zai tafi kamar tumaki ba, dole ne ya ja, dole ne ya fasa kai uban kowa ma ya rasa. To wannan shine. To a hirɗinku jama'a, kar gobe da safe wasu malamai masu farin gemu, masu manyan bunjima, masu kama da musulmai a riga, malaman Yahudawa a zuciya, kar su fito mun bari su dinga ce muku ga irin abin da muke kawo muku, muke gaya muku nan, sun kai hari Madina. Wallahi wallahi game ne, wallahi azimu game ne. Na rantse da girman Allah ba mu ga komai ba. In dai kuna bibiya ta, ba ku ga komai ba, ba ku ga komai ba. Wallahi azim, yanda suka ce ba za su tafi kamar tumaki, ba za su tafi ba. Za su fasa ne kowa ya ƙone. Saboda mi? Saboda su kaɗai ne yanzu abin kallon mu, su kaɗai ne jigon mu, su kaɗai ne suke share mana kukan mu, su kaɗai ne suke mana abin da za mu ji daɗi a ranmu akan abin da ake wa 'yan uwanmu na Gaza. In ba su ba, babu wasu. To fa yanzu so ake a haɗa a ce ai ga su nan sun kai hari kaza. Duk wani musulmin kirki kuma idan ya ji labarin ga wanda suka kai hari wannan gurin, to na rantse da girman Allah, duk abin da wa'annan mutanen suke yi, kun san fa nan gun shine wajen ƙarshe. Wannan bango ne na ƙarshe, in dai aka taɓa shi to an taɓa kowane musulmi. To ana so a yi amfani da wannan damar a ƙara farraka tsakaninmu domin ma a fito a yi fito na fito da 'yan uwa musulmai. Dan Allah ku saurari magana ta kuma ku sharing ɗin wannan bidiyon. Wallahi wallahi game ne, ba dan Allah ya sa kun gane cewa da su da su, ina dai fatan kun gane da su da su ɗin duk ɗaya ne. To tunda Allah ya sa kun gane da su da su ɗin duk ɗaya ne, su sun zo ƙasar, sun ba su kuɗin, sun taimake su, ta ma ƙasar ake tura musu abinci, ta komai ta komai. To yau dan hakan ya faru, kar ku yi tunanin cewa wa'ancan mutanen ne, wallahi su ne. Saboda haka a yi min sharing ɗin wannan bidiyon. Wallahi babu wasu mujahidanmu da suka kai wa masallaci Annabi hari, babu su. Wallahi mu tunanin ma da muke yi, su kaɗai ne suka haɗa setup ɗinsu, suka zo suka buge abunsu, suke so kuma su haɗa kan musulmai, kuma gaba za a yi abin da zai fi wannan. Wallahi dan haka Allah ya turo mu, kuma dole ne mu kare addinin mu, kuma dole ne mu wayar wa addinin mu, wayar wa ƴan uwan mu kai, ko da ku za mu yi ta rayuwar mu, ko mutuwa muka yi, mun tabbatar da cewa ba za a tuna da mu a hanyar banza ba, za a tuna da mu a wajen to ƙoƙarin haɗa kan ƴan uwa musulmai. To wannan abin game ne. A yaɗa mun wannan bidiyon, a yi min sharing ɗin wannan bidiyon.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan da kuke gani a bayana shine Charlie Kirk. Ɗan asalin ƙasar Amurka ne, sannan na hannun dama ne ga shugaban ƙasar Amurka, watan Donald Trump. Yana daga cikin na gaba-gaba wajen waɗanda suka yi kamfen a bisa manufa wacce ake kira MAGA, watan Make America Great Again. Su a jiya wani ya hallaka shi a tsakiyar taron jama'a, wani ya fasa maƙogwaronsa da bindiga, wanda har kawo yanzu ana neman wanda ya kashe shi ba a same shi ba. Wannan matashi da kuke gani mutum ne mai matuƙar tsatsauran ra'ayi, mai goyon baya 100% akan ƙasar Isra'ila bisa kisa da take mutane a ƙasar Gabas ta Tsakiya, sannan mutum ne mai matuƙar ƙiyayya ga addinin Musulunci. So haka ita rayuwa take, duk yanda ka kai ga ƙiyayyarka ga addinin Musulunci, Allah zai ga bayanka a kwana a tashi, sannan kuma ka tafi ka bar wannan musuluncin yana na yana ci gaba da ɗaukaka. Haka Allah yake lamarinsa. Har kawo yanzu ba a samu wanda ya wannan aika-aika ba. Kamar yadda kuka sani ne, ƙasar Amurka ƙasa ce wacce za ka iya zuwa ka sayi bindiga a shago, kamar yadda za ka je shagon mai sayar da kayan provision ka ce a baka biskit kala kaza da sauransu, haka za ka zaɓi bindiga a ƙasar Amurka ka tafi da ita gida, da zarar ta haɗo ku da maƙocinka ko wani, kawai ka ciro ta ka fasa mishi kai. So haka ce ta faru da shi, an hallaka shi, yanzu haka yana can lahira. So kamar yadda kuka ji a part 1 na wannan video, har kawo yanzu jami'an tsaro a ƙasar Amurka suna abin da ake kira a turance manhunt. Har yanzu ba su kai ga kama wanda ya kashe wannan matashi wanda ake kira Charlie Kirk, ɗan siyasa gwagwarmaya, watan ɗan na kusa da hannun shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wannan matashi an kashe shi ne a tsakiyar taro, a lokacin da yake taro. Bisa al'ada daman yakan yi taro a university saka da wasu gurare, ya je ya yi debate. Debate ɗinsa sun kama ne akan zaman baƙi a ƙasar Amurka ko kuma abin da ya shafi musulunci da sauransu. So yana tsakiya da wannan debate ɗin, wanda ya kashe shi yana can wani waje a ɓoye a sama, ya fasa masa maƙogwaro, nan take ya hallaka shi a gurin. Duk da a lokacin ma, kamar yadda kuka gani a wannan hoton, da jami'an tsaro wanda suke kula da shi na musamman a wancan lokacin ma kenan a jiya da aka harbe shi, da jami'an tsaron suna bayan shi.
Wani ya seta shi tun daga nesa, ana tunanin cewa ko daga saman gini ne, ya fasa masa maƙogwaro. Nan take kan aje asibiti da shi, rai ya halinsa ya garzaya. So kamar yadda kuka ji a part 1, wannan matashi ne wanda ya yi suna, ya ƙaurin suna sosai matuƙar gaske, hatta a TikTok yana da followers sama da miliyan 3 da wani abu. Fitacce ne sabida goyon bayansa ga gwamnatin ƙasar Amurka wajen korar baƙi ko matakinta akan musulmai da sauransu.